Da zuwa White Blood Multimedia. Danna subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zaran mun ɗora sabon shiri. Mun gode.
So a cikin jini ya sauka, ki kula da ni in har ya samu cuta babu magani.
Hello masu sauraronmu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa da ku ta cikin wani sabon shirin na Labarina. Shirin Labarina, kamar yadda kuka riga kuka sani, shiri ne da yakan kawo rayuwar da ta faru ga masoya wacce ta shafi kuncin rayuwa, musamman ta cin amana gami da yaudara. Kuma in haɗa muku da ƙarairai. Sunana Abdulkarim Ibrahim Ishaq Sallari wanda yake ɗauke da wannan shiri a yau, amma kafin in je ko ina, bari in sada ku da Hajiya antinmu, antin kowa da kowa, wato Anti Z mai agogon 'yan gayu, domin ta karanto mana saƙonnin da kukan aiko mana akan labaran da muka sanya muku a baya.
Za mu fara ne da saƙon Khadija Zango inda ta ce, "Salam, ‘yar uwa, ki ci gaba da nusar da shi, idan Allah ya yi sai ki ga ya dawo hanya, Allah ya sa mu dace." Maryam Ahmadu ko cewa ta yi, "'Yar uwa, ki yi ta addu'a Allah ya shirya shi, idan ya gyara to, idan kuma bai gyara ba Allah ya haɗa kowa da rabonsa." Fatima Shafi'i cewa ta yi, "Assalam, ‘yar uwata, ki yi ta mishi addu'a Allah ya shirya shi ya ɗora shi a hanya madaidaiciya." Anti Zainab, muna godiya. Abdul, gaskiya ya kamata ka koyo Indiyanci. Hawawu Shu'aibu cewa ta, "Salam Anti Zee da Abdul, fatan alkhairi a gare ku. Yar uwa, ki zaunar da shi, ki nuna masa girmama Allah, kuma ki dinga yi masa nasiha cikin hikima irin tamu ta mata." Zinat Sulaiman ta ce, "Salam, gaskiya yar uwata ki tambayi malaman musulunci. Insha Allah za ki samu mafita. Idan kuna tare ki dinga kunna masa wa'azi cikin siyasa. Allah ya shirya shi, mu kuma Allah ya ƙara mana ikon bauta masa bisa ga gaskiya, amin." Amina Usman cewa ta yi, "Assalamu alaikum Anti da Abdul, ina muku fatan alkhairi. Ni dai shawara ta ita ce ki ci gaba da yi masa addu'a, sai ki ga lokaci ɗaya Allah ya shirye shi, don ba abin da ya fi ƙarfin addu'a." Hasina Halilu ko cewa ta yi, "Ikon Allah, Allah ya shirye shi." Maraƙisi ya rufa ita ce, "Salam yar uwa, ai tunda kina son sa kawai ki ci gaba da yi masa addu'a. Amma a addinance bai halitta ki zauna da shi ba, amma tunda kina mugun son sa sai ki ta addu'a, Allah ya sa mu dace, amin. Anti Zainab da Abdullah, shukran kafir." Za mu karkare da saƙon Umma Atiku da ta ce, "Salam, aiko akwai babbar matsala gaskiya, saboda addini bai yarda da zaman ku ba, saboda ba shi da addini, amma kina iya ki ta masa nasiha, idan bai ji ba sai ki kai shi ga manya, idan ya ƙi ji sai ki nemi ya rabu da ke, saboda idan yana son ki zai yi abin da ya kamata. Kuma ki ci gaba da yi masa addu'a, sannan ki ba malamai sadaka su ma su taya ki da addu'a akan Allah ya shirye shi ya ganar da shi hanya madaidaiciya. Akwai babbar matsala gaskiya, saboda addini ya fi komai a duniyar nan, da shi ne za ku samu rabauta zuwa ga Allah. In baka bi shi ba ai an samu matsala. Allah ya sa mu dace ya ƙara mana ƙarfin imani. Allah ya ƙara ganar da mu hanya madaidaiciya. Ina muku fatan alkhairi Antizi da my son Abdul, Allah ya ƙara wannan tasha daraja da ɗaukaka, amin."
Toma Dalla, mai sauraro, kai ma fa, aha, ke ma, ko da ba ki a soyayya, ko wani abu ne da ya shafi rayuwarka, za ka iya aiko da labarinka. Duk da dai gundarin shirin yana zuwa da labarin masoya wanda shi ne ya fi ƙarko a wannan zamanin, kuma shi ya fi shafar cin amana da yaudara. Amma fa tun da shirin ya kasance shi sunan nashi da Labarina, to kai ka san cewa fa labarin komi, labarin da ya shafi rayuwarka shi ne shirin yake da buƙata. Don haka kana da damar rubuto da labarinka, ni kuma zan karanta shi. Eh mana, ka rubuta labarinka ɗan takaitacce sai ka aiko muna ta kan wannan namba dai da muka saba gaya muku a koda yaushe ta WhatsApp ɗinmu. Ko kuma ma ka yi voice note ta kan dai wannan namba. Ka aiko mana da shi, mu kuma mu sanya shi. Eh? Mu sanya muryarka, jama'a kuma sai su baka shawara. Ko kuma dai in turo ma jirgin leda na. Duk mai son bada labarinsa kuma yana ganin zuwan akwai cakwakiya saboda coronavirus, to ni jirgin leda na corona ba ta shiga. Zan aiko maka da jirgin leda na ya sauka a gidanku, kana kuma sai ka shiga ciki ka taso in kawo ka wannan gida ka ba da labarinka da bakinka, eh mana, mu ji sautin muryarka. Wannan lambar dai ba kowace bace ba illa 09028244111, 090 28 24 41 11. A yanzu dole in ringa haɗa muku har da Larabci saboda kada a ƙara samun wani ko wata ya ce ban iya Larabci ba. Eh mana, ƙala wa ƙala, ƙala muƙalƙal, ƙala shinkafa kaza. Shine da Larabci 090 28 24 41 11. Wallahi hadda muƙalƙala sura. Eh? Akwai ha'u sakhat. Kai, wallahi na sha shayi fa. Ya mana, in kuma kana taƙame ka zo, wallahi Allah, ka zo musamman da Larabcin da kai, ka ga yadda za mu ma fata-fata gama da kai kora ka garin ku. Ni ko yanzu na zama Balarabe. To, mu je mu shakata gurin Alhaji Abdulbasit Abdulmumin, injiniya, gare ka.
Damuwarki ba ni santa ko da yaushe in za ki yo tunani. Sannan farin ciki na baya wuce da na gamma ga ki gani. Kuka nake sakawa duk sanda na tuna mutuwa tana rabawa nai ta razani.
To, marhaban bikum masoya. Eh mana, ‘yan lobayya. Alƙurrata ainin li walak ya ƙurrata aini. Eh mana, wai wa ya taɓa gaya wa masoyiya saka ya ƙurrata aini? Wallahi ka ga yanda za ta mutu. Allah, musamman ma in ka iya yin da na faɗa. Ko kuma wa ya taɓa ce mata, wai yanzu wai me yasa ake ta amfani da wannan kullum da an je gurin budurwa? I love you. Eh? Shikenan wai kalma? Ko kuma ina ƙaunar ki wallahi, ko kuma ba komai ne yasa kika ga na zo ƙofar gidan nan ba illa zancen gizo baya huce ta ƙoƙi. Haba, haba, me wani zancen gizo? Me yasa ba za a ce zancen kura baya huce na nama ba? Af, a haɗe masoya a ringa sauya kalamai. Eh mana, irin saƙon safe daban, saƙon rana daban, saƙon dare ma daban. Ya maƙwallatan ƙarƙashin zuciyata. Ya zinariyan sashin rayuwata. Ya annurin dukkanin wani ɓangare na zuciyata mai haskaka mini duhu ko da duhun ya kai. Ba zan ƙarasa ba. To, mai sauraro, da ni da ku, yau voice note ne da mu. Bari mu je mu saurari labarin baiwar Allah da ta aiko muna da voice note nata. Mu ji yau kuma labarin ta ina ya zo kuma me ya faru a ciki.
Ina da miji, to muna da yara uku da shi, ba kula, ba caring, ba concerned, ba dai tattali hakan nan. Wai gashi kana da miji ya tattala ka, ya ji sirrinka, ya ji wannan ɗinka, gashi gaba ɗaya ba yarda. Hakan nan ko fita kai rashin yarda ne, har ya bada irin in kana fita ma a gaya mishi, wanda ya shigo ma a gaya mishi. Hakan nan dai muna zama ba daɗi, ga yawan zagi, kowane zagi ya zo sai wannan. Gashi ba wai kula yana son 'ya'yan, ba wai baya so ba, amma ba zai wadatar da su ba. Ga Allah ya bashi wadata, ya wadatar da su ne dai ba zai ba. Kuma muna tare da shi sai muka yi sati 2, kwanan nan sai da muka yi wata 2 kafin nan abin ya zo ya kula ni, amma gashi nan ma mai matsayin matarsa. Har na ce ko na yi wani laifi, na tambaye shi, na tambaye shi me na yi, bai bani ba. Gashi nan dai kan alhamdulillahi ina da jiki, ba wai jikina ya lalace. Hakan nan dai muke ta tura rayuwa. To na yi na yi in ɗaukar da hankalin shi hakan nan. Yanzu in har na zo na ce mishi kaza ne, ba zai taɓa yi ba. Sai daga baya za ki kalla ya zo yana ta faɗa kaza kaza, school fees ɗin yara ma bai cika biya ba. Haka ne dai kana zama kana zaman haƙuri. In na tambaye shi wani irin laifi na yi mishi, ba zai ma faɗa ga laifin da na yi mishi ba. Ya ce ba komai. Ko da shike wata rana ma ba hira nake da shi ba, balantana in ce na mishi laifi. Gashi nan dai a iya sani na daidai da gwargwado hali ina zama da shi. Kuma irin yana da abuse haka, ba zai iya cewa tashi wace tashi ki yi sallah ba, babu kula. Kai dai kawai ina irin kana rayuwa kamar rayuwar tumakai. Kusan haka zan ce, tunda mutum ba zai kula da ibadanka ba, ba zai zauna ya ji me ke damunka ba, ba zai zauna a ya ji irin me matsalan ka ɗin nan ba. Ai ko akwai damuwa. To ranan kawai sai na ji labari na, to kawai sai na ce to bari ni ma bari in gwada bada nawa, ko da bai je ga baki ɗaya ba in bada kaɗan. Shine nake neman shawara a wajen 'yan uwa.
To, madalla, barkanmu kuma da dawowa daga sauraron labarin baiwar Allah nan. Wai, dan girman Allah maza, me yasa muke haka? Kai fa ka je ƙofar gidansu, ka jure sanyi, ka jure zafi, ka jure damuna, duka kana kalamance ta, kana gaya mata zantuttuka Da kalamai wanda kake son ka nuna mata cewa za ka iya kula da ita. Me yasa muke haka? Me yasa muke faɗin abin da muka san ba za mu iya ba? Ya ilahil alamin, ya za a yi mu zo muna rayuwa a gida a matsayin ki ta mata, yan tana matsayin matarka, kana rayuwa da ita, amma komai ka ce ba za ka kula da ita ba duk da wadatar da Ubangiji ya ma? Ta yaya rayuwa za ta yiwu? Ba za ka ba ta kulawa ba, ba za ka tuntuɓi ma me damuwarta ba. Wannan ai sai ya ja mata wani abu na tunane-tunane da za ta ringa ji kamar ma ko ta kashe kanta ko kai kanka ta kashe ka. Ta yaya rayuwa za ta yiwu a haka? Duk kalaman ina son ki, ba zan iya rayuwa babu ke ba, duk wani kulawa zan baki, kai ni fa bari in gaya miki, duk aikin da kike a gida ko zan iya tsayawa in taya ki kawai don in faranta miki rai. Ah, duk wannan ya kau? Ko dama kawai a zo gida ne a zauna kawai na ɗan shekaru kawai shikenan kawai dama kawai buƙatar maje haji sallah shikenan kawai dama tunda an samu abin da ake so kawai a rabu da ita. Haka rayuwar aure ta ce? Duk da fa an ce fa Hausawa suna cewa aure sai da haƙuri. Ƙwarai sai da haƙuri. Domin rayuwa ce wacce da kana yin ta kai kaɗai, yanzu kuma an zo an kallafa ma cewa ke za ki zauna a ƙarƙashinsa, za ki bi umarninsa kullum, kuma wanda maybe baki saba rayuwa da shi ba sai a wannan lokacin. Ƙwarai kuwa, ta yaya kake tunanin haka? To abin shawara a nan, ni shawara ta a gare ki shine ki koma ki je ki samu manyansa ko in ce waliyanki, ki sanar musu, ki gaya musu damuwar da kike ciki, wanda ina tunanin cewa wannan zai jawo hankalin da za a kirawo shi a ji menene kika yi masa da har yasa yake miki irin wannan azabtarwa. Ina ganin ni dai shawara ta kenan, kuma ƴan uwa za su biyo ki da nasu shawarwarin. Da fatan Allah ya sa mu dace, amin. A madadin wannan tasha ta White Blood Multimedia da take ɗaukan nauyin kawo muku wannan shiri na Labari Na, sai injiniya Abdulbasid Abdulmumin da yake naɗan mana sauti kuke jin sa rangadadau. Ni Abdulkarim Ibrahim Ishaq Sallari da na gabatar da shirin nake cewa mu sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shiri na gaba. Na bar ku kalau.